Jarumi Adam A. Zango yana ci gaba da samun matsin lamba daga wasu mutane bisa zarginsa da suke yi na yawan auri saki, inda a baya-bayan nan ne kuka ji cewa jarumi Adam A. Zangon ya rabu da matarsa cikin wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta na TikTok. Jarumin dai ya bayyana yadda ya rayu da matarsa da yadda har ya keɓe ta saboda gudun samun matsala. Daga bisani dai har rabuwa ta gifta tsakaninsu saboda bisa wasu dalilai da yake ganin ba zai iya lamunta ba. Ana nan dai ana ci gaba da tattauna maganar a shafukan sada zumunta, inda wasu suke ganin baiken jarumin akan yawan auri saki, wasu kuma suke ganin cewa ai saki da aure duka Allah ya halitta shi, sai dai ana yin sakin ne bisa wani dalilai ƙwaƙƙwara, inda in dai har mutane suke ganin cewa idan har shi jarumi Adam Zango dalilan da ya bayyana wa al'umma su ne dalilan da suka sa ya rabu da matarsa, hakan ko ya yi daidai, saboda ba wani ɗa da zai iya amincewa, musamman ma ɗa namiji, ya amince da matarsa ta dinga business ko kuma ta dinga fitowa kafafen sada zumunta tana rawa. To wasu kuma suna ganin cewa shi ma kenan ya ji haushi bisa yadda sauran mutane suke ganin cewa rashin dacewar maza su dinga rawa da mata a masana'antar shirya fina-finai. Yau dai abin ya biyo ta kan jarumi Adam A. Zango. Mutane da dama suna ta kokawa akan wannan lamari, inda wasu kuma suke ta ganin cewa Adam A. Zangon ya yi daidai. A ɓangaren A. Zangon har yanzu dai an kasa jin ta bakinta tun da Adam A. Zango ya bayyana abin da ya faru, ta kawo kafafen sada zumunta ta bayyana zahirin abin da ya faru. Sai dai akwai wata wacce ta yi ƙalubale, ta ƙalubalance shi jarumi Adam A. Zangon, ta ce ba za a yanke hukunci da iya abin da ya faɗa ba har sai ita ɓangaren matar tasa sun zo sun bayyana dalilansu, in ya so sai a auna wannan abu a sikeli domin a yi musu alƙalanci a bayyanar da mai gaskiya. A ƙarshe dai Adam A. Zangon ya ƙara bayyana cewa lallai fa shi ya haƙura da aure, matuƙar ba wani dalili ne mai ƙwari ko mahaifiyarsa ce ta tilasta mai dole sai ya aure ko don tarbiyyar 'ya'yansa ba. Jarumi Adam A. Zangon ya ce ba auren da ya yi bai samu matsala ba, bai samu ƙalubale ba, inda kuma aka dinga zaginsa ake cewa yana da yawan aure saki, kuma duk da cewa shi auren nan da saki Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya halatta su, sannan kuma yana da dalilinsa na rabuwa da kowace matarsa. To Allah ya kyauta, Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo abokiyar zama. A nan kuma za ku ji cewa shahararren ɗan daudin nan kuma wanda yake ta ikirarin cewa duk wata karuwa a duniya ya fi ta tsada da daraja, domin abin da yake samu daga wajen wanda suke hidimta mai ba wata karuwa da take samu, musamman inda a baya-baya ne kuka ji cewa ɗan daudin ya bayyana cewa abin da saurayinsa yake kashe mai babu wata karuwa a duniya da ake kashe mata. To a nan kuma za ku ji cewa ɗan daudin ne ya bayyana cewa ya samu juna biyu kamar yadda kowace mace take samun juna biyu domin haihuwa da ɗanta. To ko ya wannan abu yake? Mu dai namu ido kuma duniya ga ta nan ga mutane.